بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Amma ba'd, akramakallahu.
Salati ba komai.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Na'am. Wannan mai tambaya kamar haka yana cewa, salam, ina yi muku barka da warhaka. Dan Allah malam, ina tambaya ne, wai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi sallah hannunsa a sake ko a riƙe? Amin ƙarin bayani.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Dan uwa mai tambaya, shin Annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah hannunsa a sake? Yayi a riƙe, yanda riwayoyi suka zo mana da dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi qabdu, qabdu kenan haka ba sakewa, kuma mutum yayi haka. Amma wanda duk yayi sallah din da duka biyu, sallarsa ta yi ko bata yi ba? Sallarsa ta yi. Musamman a mazhaban mu ta Malikiya, shi shugaban mazhaban mu gaba ɗaya a abin nan yake yi, wato sadalu yake yi shi al-Imamu Malik, saboda a cikin mazhabarsa akwai abin da ake kira daga cikin masadirut tashri' waɗanda suke al-mukhtalaf alaiha. To Imam Malik yana da abin da ake kiransa amalu ahlil Madina, aikin mutanen Madina. To Imam Malik watakila wannan yana daga cikin abin da ya kafa hujjansa da shi na yin sadalu. To amma mu tun da hadisai sun zo mana da dama, to za a samu abin da muke yi shine qabdu, qabdu muke yi insha Allah tabaraka ta'ala. Amma wanda yi sadalu sallarsa ta yi, sallarsa ta yi. Kuma mai qabdu zai bi mai sadalu? Na'am, zai bi shi, wannan ba komai. Mai sadalu zai bi mai qabdu, mai qabdu zai bi mai sadalu insha Allah. Allah taimake mu.
Na'am, akramakallah, sai wannan wanda ya rangado wasu bayanai amma ka ce karanta tambayansa kawai. Ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ta ita ce kamar haka. Matana ce tana jinin haila, sai ta samu hatsari, hatsarin mota. Ya taka kafanta, mota ya taka kafanta har kashinta ya tsage. Bayan an ɗaura ta sai jininta ya tsaya, tana buƙatan wanka, amma kuma mai ɗauri ya ce kada a sa ruwa sai bayan ya kwance ɗaurin. To yaya za ta yi kenan? Za ta ci gaba da azumi, za ta ci gaba da azumi ne da sallah ba tare da ta yi wanka ba, ko kuma za ta tsaya ne har sai an kwance ɗaurin? Allah ta'ala ya sa a tashi lafiya.
To daga farko Allah ya ba matanka lafiya, Allah ya sa kuma kafara ne, Allah ya tsara gaba, albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Matanka da ta samu wannan likita ya ce shi mai ɗauri ya ce kan ruwa ya taɓa, sai a yi ƙoƙari a san yadda za a yi ta samu mataimaka ko kai mijinta a yi mata wanka ta yadda ruwa ba zai taɓa wannan gurin da likita ya ce a ɗaura ba zai ya ce kan ruwa ya taɓa ɗin ba, ko shi mai ɗauri. In yayi mata haka aka yi mata wanka, shikenan insha Allah tabaraka wa ta'ala sai ta ci gaba ko ruwa bai taɓa wannan gurin ba. To shikenan, wannan ba wani matsala insha Allah. Kamar yadda kuka sani dai, mutum ne a yau sai a zo a ɗaura mai kanula, an sa maka kanula a hannu, za a sa maka drip, za a yi maka ƙarin ruwa ko za a yi maka wani abu. Gurin da aka sa wannan masking tape da ake sa abubuwa na kanulan nan da wannan sellotape ɗin nasu, zaka ga ruwa baya penetrating, ruwa baya iya shiga ya penetrating ya taba fatan jikinka. So a zahiri za ga kamar lam'a ne, to amma kuma ai larura ce. Ba za a ce misali dan likita ya ce ruwa ba zai taba kafanta ba, ta ce a ce ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi wanka ba. Haka bai yiwuwa. Shi sallah a duk halin da mutum yake ciki ba a ɗauke mai sallah, sai in bai da hankali, bai san me yake yi ba. Amma in ya san me yake yi, duk halin da yake ciki ba a ɗauke wa mutum sallah. Eh, ba a ɗauke wa mutum sallah. Sai sa hatta a wajen yaƙi zaka ga sallah ba ta faɗuwa akan mayaka. Za a ce wasu su yi, suna wasu suna kallon abokan gaba, wasu kuma su tsaya suna sallah. In sun gama waɗannan su zo su yi. Kai in ma yaƙin ya rikin tsime ana ta kankan da takobi, To shi ma lokacin sallah yi kana yaƙin kuma ka gudurta zuciyanka kana yin sallah, duka haka ake. Sannan in mutum ma yana kwance ne ko ba iya motsi ko ba iya yin wani abu, a juya shi ya kalli gabar ya dinga yin ima'i yana yin sallah, ba abin da yake ɗauke sallah. Za a iya samu a sayan da za a yi a wanke gurin da ruwa ɗin zai taɓa, sannan sai kuma ta yi niyya ta yi sallanta insha Allah.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Sai wannan ya ce, assalamu alaikum ya malam, dan Allah ina da tambaya kamar haka. Ya ce matar da mijinta ya furta da baki ya sake ta, amma har ta gama idda bai ba ta takarda ba, shin ya matsayinta a gurin Allah? Na gode maulaya.
Matsayinta a gurin Allah sakakkiya. Ya ta saku. Matsayinta a gurin Allah sakakkiya, ta saku. Wato yawanci ina ga shi dan uwa da yi tambayan yana amfani da urfinmu ne cewan ai wance na rubuta mata takarda. Saki ba sharaɗi ba ne sai an rubuta takarda, ba sharaɗi ba ne. Takarda kawai wani ƙarin ta'akidi ne, ba shi ne asalin sakin ba. Wannan bakin dai da aka furta, ya furta ya ce ya yi sakin, to shi kenan saki ya zartu, ya zartu, ba wani abin da zai iya dawo da shi. Kuma yana ɗaya daga cikin abubuwa uku ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wato salasun jidduhunna jidd wa hazaluhunna hazal ko hazalun, in ji manzon Allah, ya ce abu uku gaskiyansu gaske ne, wasan su ma kuwa hazaluhunna kuma jiddun, afwan, wato wasan su ma kuma gaske ne, su ba a wasa. Kawai ka zo ka furta irin kana wasa da matanka, eh wance soyayya yayi daɗi, tafi gidanku na sake ki, ce ai wasa nake, to ba wasa, ta tafi malam, shikenan kuma udiyal amrul ladhi fi tastaftiyani, ba a wasa da shi. Kaɗan furta da wasa ma ba a wasa. To don haka al'asulu a saki shine furtawan ba rubutawa ba. Eh, don haka hukuncin matanka a gurin Allah da ka furta ka sake ta, ta saku. Eh, ta saku. Allahumma sai in sakin da kai mata ruji'i ne, to shikenan sai kai maza maza ka dawo da abakka, amma saki ɗayan kuma yana nan ko saki biyun yana nan. In kuma uku ne ka furta ka ce ta tafi, shikenan. Eh, ta tafi malam, shikenan, sai hatta aure, hatta tanki hazaujan ghaira, sai ta auri wani miji ba kai ba, sannan kuma su rabu a bisa sar daɗin rai. Haka mijin ne ya ga dama ya sake ta, ba kai ka je ka haɗa baki aka abin nan ba, sannan sai ta dawo sai ta koma aurenka insha Allah. Wannan shine abin da yake akwai. Mata dai ta saku in an furta.
Alamun ma ba matan shi ba ne kawai dai. Na'am. Sai ya ce wata tambayarsa ta gaba, ya ce malam, yayana ya saki matarsa saki ɗaya, ta yi wata 2 kan ta gama idda, sai ya rasu, sai kuma ta dawo gidansu don ta gama, don ta yi idda. Shi kuma ya ce a'a, wai sai ya yi tambaya tukunna, sai ya yi bincike a kai. Naku Abubakar Haruna daga ƙaramar hukumar Kanam a jihar Filato.
To Malam Abubakar Haruna, matan yayanka tana da gaskiya, ta dawo gidan mijinta babu shakka. Dama asali ma macen da aka yi mata saki wanda yake ruju'i, kawai al'ada ce takan sa mace ta fita daga gidan ta tafi gidan iyayenta. Amma in an sake ta al'asulu, ko in dai an sake ta sakin wanda za ta iya dawowa ne, to ta zauna a gidan mijinta, ta yi iddanta a gidan mijin, har in iddanta ya ƙare, ta gama abin da za ta yi, ta gama, ta yi isibrai, ta gama komai, to sai a ce mata kuma yanzu to ta fita. In mijin bai dawo da ita ba, sai ta koma gidan iyayenta. Amma al'asulu in an yi ta zauna a cikin gidan. To yanda ka faɗa, ya sake ta ƙila saki ɗaya ko biyu wanda za ta iya dawowa, sai kuma ya zama na ya rasu tana cikin halin wannan iddan, to wannan matan za ta iya dawowa gidan mijinta, gidan yayanka kenan, ta zo ta zauna, kuma tana da gado, za ta ci gado, za ta ci gado. Har yanzu matansa ce saboda bata gama idda ba. Nan kurkusa in ka duba mai risala zaka ga abin da yake faɗa ko. Mai risala yana cewa wa in ɗallaka sahihu mar'atahu ko talqatan wahidatan, idan mutum mai lafiya sai ya saki matansa saki ɗaya, fa innahuma yatawarasani, ya ce za su gaji juna in ya sake ta ɗin nan. Kuma ana yana nufin tana idda fa kenan, ya tawarasa ne ma kanat fil iddati, matuƙar tana cikin idda. Yace amma fa inin qadat, idan iddan ya kare ko a to ya ce fala mirasa bainahuma ba'da, babu gado tsakaninsu bayan iddan ta kare. Fala mirasa ba'dahuma, har da ya sake ta, sai da bayan ya sake ta yau yau ɗin nan sai ta gama iddanta, washe gari kawai sai mijin ya rasu, ba gado. An gane? Amma ana yau ɗin nan za ta gama iddanta, Jiya sai mijin ya rasu, to kuma akwai gado. Haka Ibnu Abdulbar ya kawo cikin Alkafi fi Fiqh Alil Madina. Shi ma al Ibnu Abdulbar kenan, shi ma ba malike ne ko, yana cewa walil mutallaqati allati ya haluku zawjuha, ya ce walil mutallaqati allati yamluku zawjuha raja'ataha as-sukuna wan nafaqa. Matar da aka sake ta, mijinta, in ji shi, ya ce mijinta zai iya dawo da ita, to tana da haƙƙin as-sukuna, gurin zama, wan nafaqatu, da ciyarwa a kansa, wa ya tawara sani, za ma su gaji juna. An gane? Malam tanqadil iddatu, matakar iddata bata ƙare ba. Fa idan qadatil idda, in iddata ta ƙare, ya ce menene? Sai ya ce waqa'atil bainuna wa saqatatil muwarasa. Shikenan an samu bainuna a tsakanin su, ma'ana kuma sannan wa saqatatil muwarasa, gado ya faɗi. To da haka dai matan yayanka da yayanka ya saka, wacce yayanka ya saka ɗin nan, a tunda tana cikin idda ya rasu, za ta dawo gidan ta zauna, kuma za ta ci gadon mijinta insha Allah.
Sai ta koma arba'ata shirin wa awala zai ta kuɗin.
Eh, sosai kuwa, iddanta sai canza ba
Eh, sai ta koma me ba Ta kaba.
sosai. Ta kaba.
Na'am, akarmakalla. Sai tambaya na kusa da ƙarshe, yana cewa salam malam, da fatan kana lafiya. Muna sauraron ka malaminmu, muna kuma ƙaruwa sosai. Tambaya ta ita ce, wai ana ramukan sallar raka'atanil fajiri in ya zamto mutum yana yawan rashin samun sallan asuba, wato yana latti samun sallan asuba? Na gode.
To me yasa yake lattin samun asuba din? Me yasa yake lattin samun asuba? Ya daina lattin mana kawai a huta. A raka'atal fajiri, ka san ana cewa yawancin mutanen mu suna cewa raka'atanil fajiri ko? Kuskure ne, ba raka'atanil fajiri ake cewa ba, raka'atal fajiri. Har da kai ma bai kana Kai sai ka gyara ai.
Na karanta yadda ya faɗa.
Raka'atal fajiri, an gane, wannan musanna ne. Idan ya zamanto kuma mudafun, ana goge nunun din musanna din, sai a goge shi, sai ka ce raka'atal fajiri a halin raf'a, a halin nasaba kuma ko jarra sai ka ce raka'atayil fajiri. Ka gane ko? To wannan shine. To shi malam mai raka'atal fajiri, a abin da yake akwai asalin ita raka'atal fajiri, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito a cikin al-Imam al-Bukhari ya rawaito mana magananta, ta faɗa cikin Sahih al-Bukhari, bata ga nafilar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kulawa da ita sama da raka'atal fajiri ba, in ji Nana Aisha radiyallahu anha. Tace har manzon Allah yana faɗa ma cewan raka'atal fajiri ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. In samu sallar raka'atal fajr, in ji manzo Allah, ya fi mun duniya da abin da yake cikinta. To malamai fuqaha sun samu saɓani, shin a Annabi sallallahu alaihi wasallam ana iya biyan nafila ko ba iya biyan nafila? Annabi ya biya ko bai biya ba, da sauransu, sun tattauna. To na farko dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi da ya zo mutlaki cewa duk abin da yake na nafila ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata ba'da al-fajr wala salata ba'da salati subhi. Wannan hadisin mutlaki ne. To amma yanda aka yi dalakin hadisin, an yi taqyidin, an yi kaidin sa kuma da wani hadisi na daban. Da haka malaman fuqaha sai suka saba. Akwai mazhaba abin da ya shafi Shafi'iyya da Hanbaliya, suna ganin mutum zai iya biya, zaka iya biya. Haka sauran, haka Malikiya ma suna ganin mutum zai iya biya, amma yaushe ne zaka biya? A nan ne ake samun zaka iya biyan wato sallar raka'atul fajr. Yaushe zaka biya? Ba wai kawai ana yin sallan asuba sai ka tashi kai raka'atul fajr ba. Mafi yawancin malamai abin da suka tafi suka ce, to ka bari sai ba da zawali, rana ta bullo, lokacin kamar lokacin duha, walaha kenan, lokacin walaha sai ka biya sallar raka'atul fajr. Duk sun yadda za a iya biya, amma sai a wannan lokacin. Mutanen mu a Hanaf ne ma suka dan tsaurara, suna ganin bai kamata a biya ba kawai saboda wancan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa la salata ba'da al-fajr wa la salata ba'da salati subhi. To da haka idan mutum ya zo ya biya, zai biya din, yana so ya biya, to ya sani ba wai yana samun yana gama sallan asuba zai biya ba, sai ya yi haƙuri so lokacin walaha sai ya hada sai ya biya. Wannan kenan. Sannan kuma sai ka shigo sai ka samu liman, kana shigowa sai ka tarar da liman yana yin sallah, ana cikin sallan asuba. To ba za ka ce bari yi sauri in yi nafila raka'atal fajiri sannan, saboda in na gama da wurwuri kuma sai in samu, me ake cewa, in samu liman sallah kenan. To shi ma ba za ka yi haka ba.
Kawai in ka shigo ka tarar ana sallah, liman yana sallah, kawai ka bi liman kai sallah. In ya so in zaka biya sai ka biya bayan lokacin walaha insha Allah. Wannan shine a taƙaice. To wannan dai a taƙaice ana iya biya insha Allah, amma ga lokacin bisa saɓani na fuqaha'u, a wanda har al-Imam Ahmad ma radiyallahu anhu yana faɗa cewa ya ce lam yablugna annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qada shay'an min at-tatawwu'i illa raka'atay al-fajr wa raka'atayn ba'da al-asr. Al-Imam Ahmad ya ce ba mu samu cewa ba mu ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya biya wata nafila ba in banda nafilar raka'atal fajiri da kuma nafiloli biyu da ake yin su bayan sallar la'asar. Su ne kawai hadisi ya riske mu cewan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya. Wancan hadisi kuma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawancin mazahibu suke kafa hujja da shi shine hadisin Qais Ibn Umar, Qais bin Umar, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi yana sallah, sai ke tambayar sa, wannan wace sallah kake? Sai ke cewa manzo Allah, sallar raka'atal fajr ne da ban yi ba nake biya. Manzo Allah bai ce mai komai ba, sai ya kawar da kai. To kuma ka san dama daga cikin sunnonin manzo Allah, sunnonin annabi iri uku ne. Muna da a sunnatul qawliya, as-sunnatul fi'liya, da kuma as-sunna at-taqririyya. To wannan sunnar taqririyya ne, manzo Allah ya ga yana yi, bai hana shi ba. To shirun annabi ya karrara shi akan abu, ita ma sunna ce. Hadisin Qais bin Umar. Allah ya samu dace insha Allah.
Kafin sai ya sami liman ɗin ba.
Na
Ya gani yana yin sallah, ya zo zai ƙara kenan, sai liman ya zo.
Kana yana sallan ya fara yin raka'atul fajr, sai liman ya zo, sai ya sauri ya ƙara sa ya bi liman, ba a yankewa.
Na'am, akramakallah, ne tambaya ta ƙarshe. Assalamu alaikum, ina gaisuwa daga Maiduguri, Borno State. Tambaya ta ita ce, a shin kamar yadda ɗaliban salafawa suke da takardun malamansu na bincike, mu ma ɗaliban Shehu shin ba mu da shi ne? Sannan idan muna da shi a ɗaura mu a hanyar bahasi. Na gode.
Amma dai wannan dai yanda aka yi wannan dai, mai tambayar da ba ɗan ɗariƙa ba ne, kuma ɗan ɗariƙa ne ka yi haƙuri, lallai ba ɗalibin ilimi ba ne. Ban gane ɗaliban salafawa suke da wasu takardu ba. Ai salafawa ba su da takardun da suke bincike, he da namu suke bincike. Kaf salafawan duniya kaf, ba ina gaya muku wai salafawan yanzu waɗannan shiririta ba, a'a, can salafawan duniyan har su Ibnu Taymiyya duk da namu suke amfani, har su Ibnu Taymiyya duka da takardun mu suke amfani. Yawa in an zo kuma za mu ɗaga maka mutane, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za a ɗaga maka mutane da dama waɗanda in an ce maka ga su, ga irin yanayin, ga abin da suke yi da sauransu, za ka sha mamaki. Daga cikin manyan malamai da muke da su, daga cikin manyan malaman nan za ka samu malaman duniya yanzu, malaman duniya na musulunci nake faɗa, kashi 99 majoritinsu duk ash'ariyawa ne da maturidiyawa. To wasu malaman salafa suke da shi? Kaga ba su da kowa. Yanzu kuma in zan baka misali na kurkusa wanda babu wani wanda yake da wani abu a musulunci da ya isa ya wadata da waɗannan malaman namu ash'ariyawa ne, su ne in ce maka a ɓangaren hadisi, in ce maka Ibnu Hajar, littafin Fathul Bari, la hijrata ba'da al-Fatih, al-Imam an-Nawawi mai Sharhu Muslim, waɗannan dukkansu suna nan. In an fara jero maka malamai jingim waɗanda duniyar musulunci babu hali ka zare su face kawai duniyar musulunci za ta rugu, za ta yi rub, dukkansu ash'ariyawa ne. To me salafa suke da shi? Da haka da abin da kake ganin ma sun zo suna ce maka sun buɗe littafi, qala wani, qala wani, daga namu ya faɗa. Da haka ake samu ma zaka ga malaman su suna faɗa a ce wanda su Ibnu Hajar da Sal Imamun Nawawi Ahlus sunna ne a sauran ilmai, amma a babun aƙida ba Ahlus sunna ba ne. Saboda me? Ibnu Hajar bai yadda da Allah yana sama. Allah yana sama. In yi kaga yana magana Allah yana sama, yana maganan ɗaukakan Allah ne a sama, amma bai yadda Allah yana zaune akan kujera ya takure a wani waje sama ba. Dan ko maganan uluwi ma da yake yi zaka je ce wa mahzur, malam muna maka gargaɗi, ya ce nisbatul uluwi ila Allah min jihatil his, haka ya faɗa cikin Fathul Bari. Ya ce ina maka gargaɗi ka danganta uluwi wa Allah, uluwi min jihatil hissi, ka ɗauka Allah ne da zatinsa yake sama.
Yawa, to kaga haka ya faffaɗa akan waɗansu maganganu da akan Ibnu Taymiyya da sauransu da abin da mutane suka nakalto. Da aka ai salafawa ba su da komai sai da namu suke amfani kawai dai. Ma'ana wanda yake tambayan, imma da shi ba salafi ne, ya je kawai yana jin an yi mana kwacen malamai fa shi kala Ibnu Hajar sai ya ɗauka almajirin Ibnu Taymiyya ne. La, ba haka ba ne, ba ash'ari ne. Qala al-imam an-Nawawi, ba ash'ari ne. Akwai karatunmu da muke yi mai suna na littafin Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu mai suna Haqiqatu Ahli Sunnati ko wal Jama'a wa Makanati Ahli Tazkiyati Bainahum. A cikin mun lissafo malamai sama da kusan guda 100 waɗanda suke kawai rumfar duniya ta musulunci kaf ɗinsu ash'ariyawa ne. To kaga in ka zo kana batun littattafai dama, a Shubra radiyallahu ta'ala anu a mazhabar sa malikiyul mazhabi ne, an gane? Aqidarsa ash'ariyul aqidati ne, an gane ko? Sannan kana maganan masharabi na sufaye, sai mu ce maka Shehu Tijjani ne masharabinsa. Allahumma sai in kana maganan a'a a cikin ɗariƙa, domin abin da in kana neman ƙadiyya ta fiƙihu ba za ka tafi littafin aƙida ka je ka duba ba. In kana neman abin aƙida ba ka tafi littafin tasawuf ka je ka duba ba, ko ka tafi littafin fiƙihu. Kowanne mai zaman kansa ne. To a nan sai ka ware wasu malamai kake so duka, sai mu lissafo maka su na duniyar gaba ɗaya, na duniyan gaba ɗaya. Kana nufin ɓangaren fiƙihu ne, sai mu ce maka kana nufin al'imamu Malik da muke bi, salafawa sun fi shi. In kana nufin ɓangaren aƙida ne, sai mu ce maka Abul Hasan al-Ash'ari da Abu Mansur al-Maturidi, waɗannan salafa sun fi su. Zaka ga duk malaman duniya almajiran su ne. Ibnu Taymiyya duka almajiran almajirin almajirin waɗannan ne da muka lissafo. So zaka ga ba su da komai, komai da namu suke amfani. Wanda ya jawo shi ya ce ya bar mana Ibnu Hajar, ya ce ya bar mana al-Imam Nawawi. In ka jawo shi da gaske muke faɗa, ka bar su ka watsar, ka ga ko zaka iya babu su. Amma ni yanzu ina buƙatar Ibnu Taymiyya? Da shi da babu shi a musulunci uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, bai da wani amfani a wajena. Ina ballantana a zo kan su wani Albani ko Usaiminu ko Bin Bazu, waɗannan yana buƙatan su? Zero ne. Da wanda goge su a musulunci ya fi alkhairi da samun su, an gane? Ba ma buƙatan su kwata-kwata. Amma su muna faɗa don ta musu ciwo, inda gaske ne su ce sun wadata da malamanmu, za su iya? Ba su isa ba, wallahi ba su isa ba, an gane? To haka ne. Sannan kuma ɗan abubuwa dai duk suna nan. Allah dai mun gode. Da haka mai tambaya, ba mu san wasu malamai kake faɗa ba, malaman ɓangaren maza ba kake magana ko ɓangaren aƙida ko ɓangaren tasawuf. To in Allah ya sa ka ji sai ka ƙara tambayo, shikenan shikenan, sai ka ƙara a rabu da su wannan. Ga nan ba an sa ina ruwanmu da mai tambayan comment kuma. Don haka duk abin da yake akwai, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan shine magana dai malaman mu su ne a na sama insha Allah. Yanzu za mu fara tafsirin mu insha Allah. Akwai sanarwa daga ƙarshe insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم قل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض، إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
To alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mawjudati sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Jiya karatunmu mun tsaya akan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala in kuntum sadiqin, aya ta 31, wanda yau insha Allah za mu tashi aya ta 32.
Wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala a nan yana hakaito mana irin abin da ya faru tsakanin mala'iku da kuma Abul Bashari Sayyidina Adam alaihi salam, da abin da Sayyidina Adam ya rinjayi mala'iku da shi na abin da Allah ya sanar da shi na dukkan ilmai ko wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina. Ko to da Annabi Adam yayi wannan, to wannan yana gwada muhimmancin dan adam da kuma yanda abin da ya fifita dan adam shine ilimi. Daga ran da dan adam ya ajiye batun ilimi, to shikenan kuma ya fita daga sahun yan adam ya koma wani abu daban. Al-Imamu Ali alaihi salam wa karramallahu wajahu yana cewa dan adam an halicce shi akan fitara ne guda uku, akan abubuwa guda uku. An halicci dan adam akan ƙwaƙwalwa, an halicce shi akan zuciya, abu na uku an halicci dan adam akan ginin gangan jiki, in ji Sayyidina Ali alaihi salam. To Sayyidina Ali sai yake cewa wa ghiza'ul aqli al ilmu, abincin hankalinka shine ilimi. Wa ghiza'ul qalbi al mahabbatu, abincin zuciya shine soyayya. Wa ghiza'ul jismi, abin da jikinka zai ci kuma at-ta'am wa sharab, in kana cin abinci kana sha da shi jikinka zai girma. To dan adam zaka samu yana rayuwa ne tsakanin wasu halittu guda biyu, halitta na ƙasa can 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 a daraja da halitta na sama can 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 a daraja. Shi ɗan adam sai ya tsaya a tsakanin waɗannan halittu guda biyu. Wato halittan can ƙasa shine dabbobi ɗan adam, halittan can sama su ne mala'iku. To ɗan adam idan ya zama na ya ba wa hankalinsa iliminsa, an gane ko, to shine fa in sama aqluhu ala shahawatihi asbaha fawqal mala'ika. In ɗan adam ya zamana hankalinsa ya danna son zuciyarsa, bai bi son zuciya ba, ya yi amfani da hankalinsa da ya raya shi da ilimi, sai ɗan adam darajarsa ta haure fauƙal mala'ika, saman mala'ika. Amma kuma wa in samat shahawatuhu ko ala menene, ala Allahumma salli ala aqli asbah, wa in samat shahawatuhu duna aqlihi, idan sha'awarsa kuma ta zamanto ƙarƙashin hankalinsa, ta danna hankalinsa, ba hankalinsa ba ne ya danna sha'awarsa, sai ya ce shi kuma asbaha dunal haiwan, sai ya zama na ƙarƙashin dabba kuma, ula'ika kal an'ami balhum adal. To dan adam ya samu wannan fifikon ne saboda ilimi. Shine Allah yake gaya mana cikin Suratul Baqara wannan ayar da Allah ya ce wa mala'iku, ya koya wa Annabi Adamu, Annabi Adamu ya rinjaye su da ilimi, nan da nan mala'iku sai suka sako qalu subhanaka, sai suka ce tsarki ya tabbata maka ya Ubangiji, la ilma lana, mun yadda ba mu san komai ba, illa ma allamtana, sai abin da ka sanar da mu, domin innaka antal alimu, kai ne masanin abin da yake ciki da ɓoye, masanin sarari da ɓoye, alhakimu, masani mai aje, mai hikima, mai ajiye duk abin da ya ga dama cikin hikima, kuma Allah baya yin abin da ba hikima a cikinsa. Qala, sai Allah ya ce ya Adamu, to ya Adamu, anbi'uhum bi asma'ihim, tunda sun yadda yanzu kafi su sani, ba su labaran sunayen waɗannan abubuwa. Falamma anba'ahum, lokacin da Annabi Adam ya ba mala'iku labarin waɗannan abubuwa bi asma'ihim, da sunayensu, qala alam aqul lakum, Allah sai ya ce wa mala'iku ai dama na gaya muku, inni a'lamu ghaibas samawati, na san abin da ya buya a cikin sammai, wal ardi, da abin da ya buya cikin ƙasai, wa a'lamu ma tubduna, na san abin da kuke boyewa kuke rayawa a cikin zuciyanku na cewa ku ne halitta mafi daraja. Allah ba zai halicci wani halitta da take da girma a gurin Allah sama da ku ba. Allah ya ce na san kuna faɗan haka. Wa ma kuntum taktumuna, abin da kuke bayyanawa kenan na abin nan, wa ma kuntum taktumuna, da abin da kuke boyewa. To wannan shine ayar da muka karanta jiya, kuma insha Allah wa iz qulna.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Masha Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin.
Wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz, wa ka tuna ya Rasulullahi, ko ka ambaci iz lokacin da kulna muka ce lil mala'ikati wa mala'iku, muka gaya musu isjudu li adama, ku faɗi ku miƙa gaisuwa ku yi sujada wa Annabi Adamu. Ai sujudi tahiyyatin wa ta'azimin, sujada na gaisuwa kuma na girmamawa, la sujuda ibadatin, ba sujada ce ta abauta wa Annabi Adamu ba. Fahimtum? Ashe kaga anan muna da wata mas'ala da mutane ya kamata su gane, tun daga mala'iku sun faɗi sun durƙusa sun yi sujada wa Annabi Adamu. Me bambancin sujadar da suka yi da sujadar da ake yi wa Ubangiji? Bambancin niyya ne. Wanda in yazo zai yi wa Allah sujada yana yin sujudu ibadatin lillahi, su kuma mala'iku da suka yi wa Annabi Adamu sujudi, sujudi tahiyyatin wa ta'azimin. Ashe idan nazo na ga wani babban malami ko wani babban shehi ko wani mutum ko babana ko mahaifiyata sai na durƙusa na gaishe su, wannan nayi shirka? Ban yi shirka ba. Da shirka ne da mala'iku ba su yi ba. Da na durƙusa wa mahaifina ko malamina ko mahaifiyata, na durƙusa mata ne ko durƙusa masa ne, durƙusawan ibada ne ko durƙusawan girmamawa? Girmamawa, kamar yadda mala'iku suka durƙusa wa Annabi Adamu durƙusawan girmamawa. An gane? Kaga wannan ba sujuda bace irin ta sujudu ibadatin. An gane? To wannan haka yake in an je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya shiga raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kai ka Madina, kar ka sake Allah ya maka wannan babban alkhairi, ya kai ka gurin baina ya dai Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zama na an sa maka gaba a zuciyanka, kana kallon annabi bai kai ba, kana zuwa kawai assalamu alaikum ayyuhan nabi, kawai ka shige, ba ruwanka, ka tsaya da ka samu khushu'i, ka samu huduri, ka tsaya ka yi addu'o'i a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai a yaudare ka da sunan bid'a. La man qala innaka ta'budu Muhammadan faqad zalamaka, duk wanda ya ce annabi kake bautawa ya cuce ka, kai ka san ba annabi kake bautawa ba. An gane ko? Amma girmama manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda alqur'ani, yanzu na ɗauki alqur'ani, zaka ga in na gan shi a wani waje, za a ce yanzu kawai ka zo ka ga alqur'ani an ajiye shi a wani waje, kawai sai ka zo ka ce kawai ba ruwanka da shi, wannan littafin Allah ne, kawai na san littafin Allah ne, na yadda da shi in shige. Ko kuma za ka tsaya ka ɗauke shi, ka girmama shi, ka sumbance shi, ka ƙara daidaita shi.
Haka daidaita.
Haka ne? To ka yi ma alƙur'ani haka a mazaunin kana bauta mai ne? Saboda me sa ka yi mai haka? Saboda sunan shi kalamullah, zancen Allah ne. An gane? Yanzu watan nan da muke ciki, watan Ramadana, me sa muke girmama shi? Saboda sharu Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu, saboda azumi a cikin sa. Ko ba haka bane ba? To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in mun zo muna girmama shi, girmamawan zaka ga kai tsaye ma ba ma annabi take nufa ba, kai tsaye tana nufan Allah ne. An gane ko? Saboda ina girmama annabi ne saboda li'annahu rasulullah, Annabi Muhammadu manzan Allah ne. Man ata'a rasula, man yuti rasul, man yuti rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi Annabi Muhammadu wa ya bi? Allah ya bi. To bil muqabil, ashe wanda duk ya girmama annabi wa ya girmama? Fa in tuti'uhu tahtadu. Haka ne ko? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Da aka kar mutum Allah ya kai ka wata rana ka je Madina, asara ta ɗebe ka. Wani abun mamaki da naji, wai wasu a garin, a ƙasan nan na Najeriya, wai ka ji mutum ya biya kuɗin umara, ya tafi umara, amma in ya je kawai sai ya sauka a Makka ya yi umaransa ya dawo. Ziyaran annabi shirka ne, shi ba zai je ba, sai ya dawo. Ka tafi baka la ilaha illallah Muhammadu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sha wahala banza wallahi. Yayi umra, yayi amara, yayi ba umra ba wallahi. Yayi kai a banza, kai a wofi. Ka tafi garin me manzo Allah ya maka haka gaba. Sai sa wannan muke kyautata mai zato, Allah ya yafe mai laifuffukansa. Ahmad Bamba gashi dai ba wahabiye ne, amma ƙarshe ƙarshen rayuwansa, fi ukhrayatil umri nasa, waɗansu maganganu da yayi masu kyau, ya ce duk wannan abu da ake zafafawa a hana mutum ya je ya ziyarci Annabi Muhammadu, ya ce waɗansu abubuwa ne daga baya suka tsiro. Ya ce ba yanda alhaji zai zo ka ce mai zai je Madina, sai ka ce mai zai je ya ziyarci masallacin Annabi ne, ba annabi zai je ya ziyarta ba. Ya ce duk yadda za ka yi, zuciyarsa ba za ta taɓa gushewa da cewa annabi zai je ziyarta ba, sai dai tana ce mai za ka ziyarci annabi, shi kuma yana ce mata ƙarya kike yi, ƙarya kike, amma ita sai ta yi ta gaya mai annabi za ka ziyarta. An gane? Na Shehu Ibrahim ne ce in wani ya ce shi wani waje zai ziyarta, Ya ce ni kuma Annabi Muhammadu zan je in ziyarta. Ƙariya ne, ba masallaci muke ziyarta ba, manzon Allah muke ziyarta. Ba ruwana da wani masallaci, ba ruwana, yawwa, ba ruwana da wani masallaci. Ma man kana yanhulil madinati za'iran siwahu fa inni tu ahmada za'ira. Haka Shehu Ibrahim ya ce. Ka zo ka ce wani zaka ziyarta, ba wani masallaci, Annabi za mu ziyarta. Ta yi wa wadda za ta yi wa wani ciwo, ta yi wa wanda ta yi wa wani ciwo. Kuma duk wanda ma ya tafi umara ma bai je ya ziyarci Annabi ba, ya yi aikin banza, ya yi aikin wofi. Ya je kawai ya zagaye ɗakin Ka'aba ne ya dawo bai da komai. Wallahi duk wanda, ku kiyaye imanin ku jama'a. Yawwa, wannan maganan mu muna faɗa ne. To da Ubangiji ya ce ga mala'iku sun yi wa Annabi sujada a nan, sun yi Annabi Adamu sujada, sujadan bauta mai suka yi? Ba sujadan bauta mai ba ne, sujada ne li ta'azimihi, an gane, wa ilqa'i tahiyyati. Haka Allah ya gaya musu, kuma Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala ya ce su yi. To bari ku ji abin mamaki, da Allah ya ce su yi sujadan, fasajadu, duk mala'iku sai suka yi sujada, illa Iblisa, sai dan iska Iblis. Illa Iblisa, sai Iblis, dan iskan duniya kenan, shi kadai. So kake ka zama cikin rundunansa ya sayyidi, ce ka girmama Annabi ko a durkusa ko na abu ko wa iyayenka ko malamai ka ce kaza. Al'adan Iblis ne, shine baya wannan. Illa Iblisa aba, malam yaki, wastakbara, yayi girman kai, bai isa in durkusa mai ba. Mutum a ce ka gaisa da babanka, gashi haka Albani da ya mutu yake faɗa ko Albanin Zaria, in ka je ka tsaya ka gaishe da mutanenka ko kanka yayi rawa haka ka zama mushriki, ka yi shirka. Haka ya faɗa, kowa ya san wannan, ko ba haka ya faɗa ba? Ko kanka yayi rawa haka ka yi shirka. In za ka gaishe da mutum ka tsaya cak. Izala a daina durƙuso. Ƙarshe kuma sai ka ga wani, shi wani ma ba durƙuso yayi ba, da ya zo gaban shehin izalan san kawai sai ya faɗi. Sujadan da Allah ya ce kar a yi, mala'iku kar su yi, shi yayi. Amma kuma ya gama wannan sujadan fa a gaban malamin sa ya tashi ya sara yayi haka, yana miƙewa kuma sai ka ji ya hau kan mimbari, innal hamdalillah, Ubangiji ya gaya mana durƙuso haramun ne. Ittaqillah ya rajul, ittaqillah, a ji tsoron Allah. Ilimi bai koyar da wannan abin da izala kuke yi ba, ba daidai ba ne, a ji tsoron Allah a gyara. To kun ga wanda ya fara sabawa illa Iblisa a ba wastakbara, sai dai ka zamo yan rundunansa. Wastakbara ya girman kai, sai sa malamai suka ce awwalu ma'asiyatin usiya bihal haqqu tabaraka wa ta'ala hiyal kibru. Farkon sabo da aka fara sabawa Allah da shi shine at-takabbur, jiji da kai, ɗagawa da ganin nafuwa ne. Shedan shi ya fara yin wannan abu. To mutumin da kake yi wa iyayenka ɗagawa, ita mahaifiyarka karkamance da za ta haifo ka ba a tsaye ta haifo ka ba, wallahi a durƙushe, wallahi wata ma a kwance haka ta haifo ka. Kuma ka gama gadaran ka, ni ba zan durƙusa ba, ba sunna ba ne. An jima ka shiga bayan gida ka durƙusa wa shadda duk tsiyarka, wallahi da Allah ya gwada maka kai ba komai ba ne. Kana gamawa kana zuwa zaka durƙusa fa kai ta sako alhajin birni. To kaga da ka je ka durƙusa wa shadda da ka durƙusa wa iyayenka da malamanka, wanne fi? An gane ko? To wannan shine farkon sabo da aka saba wa Allah da shi, shine shedan da wannan yayi. Da aka karku za girman kai. An ce wai iza zada ilmul mar'i zada tawadu'a, wa in zada jahlul mar'i zada tarafu'a, wa fil ghusni min hamli thimari misaluhu, wa in ya'ru min hamli thimari tamanna'a. Haka mutum yake. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa girman kai, al-kibriya uridai wal azamatu izari, faman naza'ani fi shay'in qasamtuhu wala ubali. Ya Allah, kaji haka Allah ya faɗa girman kai malam. Allah ya ce alkibir ya uridai, girman kai gwadona ne, mayafina ne. Wal azamatu izari, jiji da kai da buwaya, in ji Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wannan abin sawa na ne. Ya ce faman na za'ani fi shay'in, duk wanda ya shiga cikin wannan rigar ya ce shi ma zai yi girman kai bayan ya san ba nashi ba ne, Allah ya ce qasamtu wala ubali, zan karya gadan bayansa. Da haka Allah ya karya gadan bayan shedan, Allah ya karya gadan bayan shedan. An fahimta? To don haka menene hikimar girman kai? Kai kullun kawai in ka haɗu da mutane sai dai a ganka hannu haka cak kawai ka tsaya. Yanzu kwanaki Professor Ibrahim Makari da ya zo, saboda tawadu da kaskantar da kai da kowa in zai gaisa zaka ga yayi haka, ba haka yake yi ba, za ga ya gaisa. Amma su sai suke nema su ɗaga shi daga halin mala'iku su kawo shi halin shaidan. Waye ce ka durƙusa? Waye ce ka durƙusa? To kun gani waye ne? Fasajadu illa Iblisa. Eh, to ka zamo dan gidan Iblis. Amma shi professor in yadda zaka ga yayi haka ya gaisa da kuma kowa in zai gaisa. An gane ko?
To wannan shine hakikanin kar ku ɗauki girman kai. In kun ga malaman ku ko kun ga dattijai a hanya, kar ka je kana gaisa da dattijo kana bashi hannu a tsaye haka tsaye gege. Wallahi Allah zai kwashe albarkanka. Wallahi zaka tashi baka da albarka. Kai, ka daina mun surutu, ka kashe wayan. Allah zai kwashe albarka, Allah zai kwashe albarkanka, an gane? So da haka lalle ya kamata a kula da wannan. Fasajadu illa iblisa aba wastakbara, ai imtana mimma amarahu Allah bihi wa takabbara anhu. Shedan ya kiye abin da Allah ya sa shi ya girman kai. Wa kana minal kafirin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga nan ya zamanto daga cikin kafirai saboda yayi girman kai. Allah ya tsare mu da girman kai. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya ce wa qulna, sai muka ce ya Adamu, ya Annabi Adamu, uskun anta wa zawjukal janna, uskun anta wa zawjukal janna, ku shiga aljanna kai da matanka, kun samu gidan zama, ku zauna, ku zauna. To kaga dindan fa muna tsatsan Annabi Adamu dun muna nan, gidanmu na farko kenan. Kowan mun nan da kuke gani asalin gidansa kenan, a tsatsan Annabi Adam ya shiga. Uskun anta wa zawjukal janna. To wa kula min haragadan, malam, ku ci ku sha yanda kuke so a aljanna. Ai kula min thimaril jannati, ku ci daga yayin itatuwan aljanna, akalan ragadan wasi'an hani'an, ci irin yanda kuke so, haisu shi ituma, yanda kuka ga dama, amma da sharadi, na yi muku izinin ku ci, amma wala taqraba hadhihi shajarata, kul ɗinku kuka kusanci wannan bishiyar, wannan bishiyar Allah ya hana su. Ai la ta'kula min hadhihi shajara, kar ku ci daga wannan bishiyan. Sayyidina Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu anhu a fassaran wannan ayan ya ce hiyal karmu, ita ce bishiyan alkarmu. Menene alkarmu? Yani al'inabu, inabi, ita ce bishiyar inabi. Allah ya hana su su kusanci wannan bishiyan. Idan kuka kusance ta, Allah ya ce kar ku je kusa da ita, fatakuna min na ballantana ku kasance daga cikin azzalumai masu zaluntan kansu. An gane? Wanda suka saba wa umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. To ana yin haka abokin gaban sai ya zo, fa azallahuma shaytanu anha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya walakanta shaydan, Allah ya tsine masa albarka. Fa azallahuma shaytanu anha. Okay, to bismillah, ba karanta shi wato fa azallahuma.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
To, shedan da kuke ganinsa shine farkon abokin gabanka a duk cikin ɗan adam. Duk cikin 'yan adam baka da abokin gaba sama da shedan, ko da kafirai ba za ka ƙi su irin yadda kake ƙin shedan ba. Kun san me yasa? Saboda su kafirai da yiwuwan kafiri yau yana kafiri gobe ya musulunta. To za ka yi mura'atin kwaɗayin ya musulunta ɗin nan duk kafircinsa. Amma shi shedan dama an ce mai fakhruj min hafa innaka rajim, an kore shi, wa inna alayka la'anati ila yawmiddin, dama an riga an kore shi, la'ananne ne shi, baka mai kwaɗayin cewa zai dawo kan hanya. Amma kafiri, to ko kafiri ba za ka tsane shi irin yanda ka tsani shedan ba. To shedan da kuke gani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala tun da lokacin da Ubangiji ya kore shi ya ce fa khuruj min hafa innaka rajim, ka fita daga cikin aljanna ka zamanto jefaffe, wa inna alayka la'anati ila yawmiddin, la'anta ta ta tabbata akan ka har zuwa ranar tashin kiyama. To daga nan shedan sai ya ce to tun da aka yi mai wannan abin, cikin Suratul Araf sai ya roki Allah wani addu'a, sai ya ce wa Allah me? Qalan zurni ila yaumi yub'athun, Allah a jinkirta min kar a kashe ni har zuwa ranar tashin kiyama. Allah sai ya ce mai fa innaka minal munzari, to ka tafi, an ɗaga maka kafa daga nan har tashin kiyama shedan yana nan. Tun daga nan da aka halicci baban mu Annabi Adamu, kafin halitta Annabi Adamu shedan yana nan, har zuwa kuma ranar tashin kiyama zai kasance. An gane? Kala shedan sai ya ɗauki wani alkawari. To wannan alkawari da shedan ya ɗauka ya kamata mu yan adam mu yi taka tsantsan, mu yi hattara, domin kar mu dinga fadawa tarkonsa ko yaushe, tare da cewa Allah ya ce ya ba bayinsa na gari kariya. Alkawarin da shedan sai ya ɗauka ya ce kala shedan sai ya ce fa bima aghwaytani, ni kuwa Allah tun da ka tabar da ni, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, ni kuwa zan je duk hanyar da kace musu su bi da za ta kai su aljanna, za su je su tarar da ni na yi baƙe baƙe a wannan hanyar na zauna. Kai ba zan ma bar su ba, sun mala'atiyannahum min baini aidihim, suna dumfara gaban su, to za su tarar da ni ina nan ina jiran su. Wa min khalfihim, in sun juya baya ma sai sun ganni na tsaya cak Ina jiran su. Wa an aimanihim, malam, daman su sai sun tarar da ni. Wa an shama'ilihim, hagun su ma sai sun tarar da ni. Kai ya ce wala tajidu aktharahum shakirina. Allah, na maka alkawari ba za ka samu mafi yawan yan adam suna masu gode maka ba. Allah ya tsine masa albarka, Allah ya walakanta shedan, Allah ya shiga tsakaninmu da shi. An gane ko? Sai sa babban maganin sa yanda Alqur'ani ya faɗa, wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah. Kana jin ya kawo maka wani kokonto, malam, fasta'iz billah, ka nemi tsari daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To amma duk da haka akwai wani runduna, akwai wani abin da shedan yake yi, an gane, na samar da wani kayan aiki. To kayan aikin san ƴaƴansa da yake famfawa ya hura a jikin ɗan adam, to ya fi shi shedan ɗin sharri. Kun san wani kayan aiki ne? Ita ce zuciya. Ita in shedan ya gina ta, ya hayya'a ta, to takan zamanto sharrin ta ya fi sharrin shedan. Allah ya tsare mu da duka. Wala tuti minhuma khasman ko wala hakami qaidal khasmi wal hakami, in ji al-Imam al-Busiri.
خصما ولا حكما فأنت تعدل.
To haka shedan ya faɗa. To bayan shedan yayi wannan, ya ce zai zo mana ta gaban mu, ta bayan mu, ta daman mu, ta hagun mu, zai tsaya mana a hanyar Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya bashi amsa a cikin suratul Isra'i da duk wanda za su bi shi. Qala zhab, Allah ya ce to shikenan, haka kace, izhab, ka tafi, faman tabi'aka minhum, amma duk wanda ya yadda ya ce kai ne ubangidansa ya bi ka, ya ce fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mawfura. To na tanada muku wutan jahannama tana nan tana jiran ku. Allah ya ce wastafziz man istata'ta minhum, ka wafto malam wanda duk zaka iya, minhum, daga cikin yan adam, kai amfani bi sautika, da muryanka. To malamai sun samu saɓani kan menene muryar shedan. Wasu malamai suka ce muryar shedan ana nufin algina'u, amma da in ka duba mafi yawan malamai da dama sai suka ce a khassasa muryan shedan da algina'u bai yi ba. Duk wani murya da zai zamanto zai kira zuwa ga saban Allah, sunan wannan muryan muryan shedan. An gane? Sunan wannan muryan muryar shedan. Bi sautika, da sautinka, wa ajlib alaihim bi khailika wa rajlik. Sannan kuma Allah ya ce kai kururuwa malam, ka tura rundunoninka na wanda za su farauto maka yan adam, bi khailika malam, mahayanka kenan, wa rajlik, da waɗanda suke tafiya a kafa, duk rundunanka ne, ka tura su, wa ajlib, su ɗaga murya su yi kururuwa su nemo maka mutane, wa sharikhum fil amwali. Allah ya ce ka je ka yi ta tarayya da su cikin dukiyoyinsu. Baka cire zakka, shedan yayi tarayya cikin zuciyanka, dukiyanka, dukiyar da ka samo ta ta hanyar haram yayi tarayya a ciki, dukiyar caca, dukiyar giya, dukiyan kaza, duk irin wannan. Kaga wa sharikum fil amwali kenan. Wal auladi, Allah ya ce ka yi musharaka da su har a cikin ƴaƴansu. Wa idhum, ka yi ta musu alƙawari, amma wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Alƙawarin da shedan yake wa ƴan adam kawai duk rudi ne. Allah daga ƙarshe sai ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, amma bayina kan laysa laka alaihim sultan, baka da tasiri, baka da wani iko a kansu, inji Allah tabaraka ta'ala. Ya ce wa kafa bi rabbika wakila, ya ishe su Ubangiji ne ya zamanto wakilinsu. Allah ka samu daga cikin bayinka. Wa mimma zadani sharafan wa izza wa kittu bi akhmasi ata'u tharayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta Ahmad li nabiyya. Da haka kowa ya kasance cikin qul ya ibadi ya gama yi, kaji ko da ya je fa ya je ya sa bayin Allah sun saba wa Allah din, Allah sai ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina da kuka zalunci kanku, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahamar Ubangiji, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, duk laifin da shaidan ya sa ko kai zan yafi. Saboda akwai inaya, an gane? To da wannan abin Allah yake gwala shaidan, da wannan abin Allah yake gwala shaidan. To in Allah ya yadda duk musulmai muna cikin wannan a kira na Allah na cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan, ko da shaidan ya ɗibe mu, an gane ko, mun yi wani abu, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu dawo kan siti albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin suratul Nuri Ubangiji yana mana tahziri, yana mana me ake cewa, gargaɗi ko da Hausa, yana cewa ya alladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku bi sawa hanyar shaitan. Wa man yattabi khutuwati shaitan, duk wanda yake bin hanyoyi na shaitan, fa innahu, shi shaitan, ya'muru bil fahsha'i, yana umarni ne da alfahsha, wal munkari, da mummunan aiki. Haka a suratul Nisa'i Allah yake cewa wa man yattakhidh shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Wanda duk ya riƙe shaitan cewan Shine waliyinsa kuma bayan Allah. To wannan yayi hasara, hasara wanda yake bayyananne babba. Haka a Suratu Ibrahim za ku ga lokacin da aka je lahira, shedan ya gama ta'adinsa, yan wuta sun shiga wuta tare da shedan. To shedan zai tashi a cikin wuta ya hau kan mimbari yayi huɗuba a wutan. Kwarai da gaske, haka malamai suka ce zai hau kan mimbari yayi huɗuba, ga abin da zai faɗa. Allah yana gaya mana, wa qala shaytanu lamma qudiya al-amr, bayan komai ya gama yace inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi. To ku yan wuta kun mance Allah fa yayi muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, cewan kar ku bi ni, ku bi hanyoyin annabawan da ya turo, za ku shiga aljanna. Ya ce wa wa'adtukum, ni ma kuma sai na zo na yi muku alƙawari, fa akhlaftukum, amma kuma sai na saba alƙawarin da na yi muku. Mayaudari kenan. Ya ce wa ma kana li alaikum min sultan, ni bani da wani tasiri a kanku, bani da wani iko a kanku, illa an da autukum, kiran ku nayi, fastajabtum li, ku kuma kuka ce kun ji kun gani, mun yadda za mu bi ka ya shedan. Allah ya kiyaye. An gane ko? Ya ce to fala talumuni, da haka kar ku zarge ni, ku kuka kawo kanku, walumu anfusakum, ku zargi kanku. Ya ce ma ana bi musrikukum wa ma antum bi musrikiyya, ba abinda zan iya muku, kuma ba abinda za ku iya min. Ya ce inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, ni yanzu na kafirce da duk abin da kuka ce da ni ne ubangijinku, da ni ne jagoranku. Ya ce yanzu ba ruwana da ku, ku yi can in yi nan. An gane ko? Allah ya ce inna zalimina lahum azabun alim, azzalimai da shaidan da mabiyansa suna cikin azaba mai raɗaɗi. To wannan shine shaidan, dan haka ai kiyaye. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake gaya mana tun illar da shaidan ya mana daga farko. An gane? Da ya zo cikin aljanna, fa adallahuma shaytanu anha, ai auqa'ahu ma fi zallati bisababi hawa aghwahuma bil akli. Shaidan sai ya yaudare su, ya cutar da su, ya sa suka je suka ci wannan bishiyan. An gane? To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce bayan shaidan ya yaudare su, fa akhrajahuma mimma kana fihi, shaidan sai ya fitar da su daga cikin ni'imar da suke ciki na zaman aljanna, ko in ce ya fitar da mu tunda hadda mu a lokacin muna tsatsan Annabi Adamu, mimma kana fihi, na abin da suke ciki, minan na'im, min na'imil jannati, na jin daɗin aljanna. Wa qulna, Allah ya ce mu kuma sai muka ce to, wa qulna hibitu, Allah ya ce sai muka ce to shikenan ku sauko daga aljannan, da Annabi Adamu da Sayyidatuna Hawwa'u alaihi assalam. Allah ya ce duk ku sauko daga aljanna, ba'dukum li ba'din adu, sashin ku ya zamanto abokan gaba wa sashi, ma'ana shedan ya zama abokin gaban ku, kuma ku zamanto abokan gaban shedan. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwa wa lakum fil ardi mustaqarrun. Ku zauna in kun sauko ku zo cikin ƙasa kuna da mustaqarrun, wani gurin zama da aka tanada muku, ilahi ne wa mata'un ilahin, da kuma ɗan jin daɗi na wani ɗan lokaci kaɗan. Fatalaka ko?
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما ياتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. Bayan Annabi Adamu sun yi abin da ake cewa tarko aula, ya yi abin da ake cewa tarko aula, sun ci wannan bishiyar. To Annabi Adamu sai ya nemi ya tuba a gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, ko Annabi Adamu sai ya anshi wasu kalmomi daga wajen ubangijinsa, ya yi amfani da wasu kalmomi. Wannan kalmomi da ya amfani da su, fataba alaihi, Allah sai ya karɓi tubansa. Innahu, domin shi Ubangiji, huwa tawwabu, shine mai yawan karɓan tuban bayinsa, arrahimu, mai jin kan bayinsa. To wannan kalmomi da Annabi Adamu alaihi salam ya yi amfani da shi a cikin Suratu Al-Araf, Allah yana gaya mana, yana cewa qala rabbana zalamna anfusana Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Qala rabbana, annabi Adamu da sayyidatina Hawwa'u suka ce rabbana zalamna anfusana, ubangijinmu mun zalunci kanmu, fa in lam taghfir lana, idan baka gafarta mana ba, wa tarhamna, ka ji kanmu, lanakunanna minal khasirin. To bayan wannan kalmomi kuma sun yi amfani da wasu kalmomi ta hanyar yin tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imamu Hakim ya fitar da hadisi wanda yake ya ce kuma hadisi ne ingantacce, wasu malamai da dama suka bi shi, tare da an samu wasu malamai sun raunana hadisin saboda musamman salafawa sun kai wa hadisin hari, tunda Ibnu Taymiyya ya ce ba kyau kuma yana son ya haramta tawassuli da Annabi Muhammadu. To amma dai hadisin malamai da dama kuma sun inganta shi, ala ra'asihim shi al-Imamu Hakim da ya rawaito lokacin da Annabi Adam yayi wannan abin, lammaktarafa Adamul khati'a, lokacin da Annabi Adam yayi wannan laifi, ya ce rafa'a rasahu, ya daga kansa sama, ya ce fara'a maktuban fi qawa'imil arshi la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ya ga an rubuta a jikin makyangaman al'arshi, an rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Adamu da ya ga rubuta haka sai ya daga kai sai ya ce Allah ina tawassuli, ya ce Allah ka gafarta min saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya tambaya Annabi Adamu wa kaifa araftahu, ta yaya aka yi ka san shi, walam akhluquhu, ko ma halittansa ban yi ba. Sai ya ce lamma ra'aytu ko annaka adafta ismaka ila ismihi fa araftu annahu la tudif ismaka ila ismi ahadin illa habbal khalqi ilayka, aw kama qala mimma hadha ma'anahu. Da ya ce lokacin da na daga kaina na ga al'arshi an rubuta la ilaha illallah muhammadur rasulullah, sai na gano sunan muhammadur rasulullah ɗin nan wani babban suna ne a gurinka Allah, kuma na san ba za ka jingina sunanka da sunan wani ba sai sunan wanda ka fi so. Daga nan sai na gano cewa Allah tabaraka ta'ala ka fi son manzo Allah kan komai. Allah sai ya ce to haka yake, ya ce to na gafarta maka saboda manzo Allah. Ya ce walau lahu ma khalaqtuka, da ba dan Annabi Muhammadu ma da ban halicce ka ba. Ibnu Taymiyya yayi ta kokuwa da wannan hadisi. Kun san duk wani abu da aka ce girman annabi ne, al'adar salafiyya shine su ruguje abin, al'adan su shine wahabiyawa, in an ce wani abu girman manzo Allah ne su ruguje, wannan al'adan su ne marufi kowa ya sani. To Ibnu Taymiyya yayi ta kokuwan rushe hadisin, amma dai daga ƙarshe bayan hadisin yana da shawahid da suka karfafe shi suka kawwama shi. Hatta shi kansa Ibnu Taymiyya cikin Majmu'ul Fatawa yayi magana cewa babu laifi in Allah ya halicci ƙasa domin mu, wal arda wada'aha lil anam. Sannan Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani khalaqa lakum khalaqa lakum sakhkhara lakum sakhkhara lakum. Yace to ai ba abun mamaki ba ne in an ce an yi duniya ko an halicci Annabi Adamu dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga koda ya ce hadisin ta hanyar ilimin isnadi hadisin da ifi ne, amma ma'anan hadisin kuma Ibnu Taymiyya ya yadda zai iya bayuwa cewan Allah ya halicci Annabi Adamu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hujjojinsa saboda Allah ya ce khalaqa lakum khalaqa lakum, wannan ayoyin din da kuma irin su sakhara lakum wanda duk mun karanta su rana. An fahimta? To wannan yana ɗaya daga cikin su ma kalmomin da Annabi Adamu ya yi amfani da su, Allah ya karɓi tubansa. Amma salafawa sukan kushe abin ba dan komai ba, kiyayyarsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda suke amfani da cewan suna ganin bai kamata su a ce annabi yana da wannan mukamin ba, suna ganin in sun yi haka kamar sun ragu da wani abu. To Allah ya kuɓutar da mu daga sharrun su, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Ubangiji shine yake cewa fa walakum fil ardi mustaqarrun ila yin fatalaqa adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Qulna, Ubangiji ya ce ihbitu minha jami'an, gaba ɗayanku, gaba ɗayanku ku sauka. To kaga Allah da ya ce gaba ɗayanku ɗin nan, ai ba yana nufin Annabi Adamu shi da Nana Hawwa'u ba, yana nufin da shi da haddasa shaidan din da kuma mu gaba ɗaya jami'an. Dalili sai Allah ya ce fa imma yatiyannakum minni hudan, ku jira har sai lokacin da duk shiriya ya zo muku daga gare ni. Allah ya ce duk lokacin da shiriya ya zo muku daga gare ni, wani irin shiriya? Turo annabawa. To ai kaga shi Annabi Adamu dama ya annabi ne, ko ba haka ba? To su waye Allah yake ce musu duk lokacin da shiriya ya zo muku? Ma'ana mu da muke cikin tsatsan Annabi Adamu. Allah sai ke cewa faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shiriya na annabawa da na turo, fala khawfun alaihim, waɗannan ba su ɗauke da wani tsoro, wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba ranar kiyama. Wallazina kafaru, waɗanda duk suka kafirce, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, ulaika ashabun nari, wannan su ne yan wuta, Hum fiha khaliduna, za su dawwama titir a cikin wuta har abada. Allah ya tsare mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan bayan mun gama fassaran ayoyin nan, shi a Sheikh Muhammad Ali Sabuni ya kawo wani fawaid waɗanda suke yana da kyau mutane su san su dangane da waɗannan ayoyin da muka karanta. Daga ciki ya ce al'ula, fa'ida ta farko, ya ce kaifa yasihhu sujud li ghairillah, ta yaya za a ce an yi sujada wa wani Allah? An gane ko? Wal jawabu, abin da yake amsa mu a nan shine anna sujudal mala'ikati, sujadan mala'iku li Adama, wanda suka yi wa Annabi Adamu, kana littahiyyati, gaisuwa ne suka yi wa Annabi Adamu. Wa kana sujudu tashrifin wa takrimi, sujada ce ta sharrafawa da karramawa, la sujuda salatin wa ibadatin, ba sujada ce ta sallah da bautawa Annabi Adamu ba. Qala Az-Zamakhshari, ya ce al-Imam Az-Zamakhshari ya faɗa cikin al-Kashshaf kenan tafsirin sa ko, yana cewa as-sujudu lillahi ta'ala ala sabilil ibada, sujada wa Allah ana yin sa ne ala sabilil ibada in za a bauta wa Allah. Wa li ghairihi, in sujada wa wani Allah ne kuma, ala wajhi takrimati, a bisa fiska ne na girmamawa, kama sajadatil mala'ikatu li Adam, kamar yadda mala'iku suka yi sujada wa Annabi Adamu, wa Yaqubu wa abna'uhu li Yusuf alaihi salam, da Annabi Yaquba da 'ya'yansa su kuma me suka yi sujada wa Annabi Yusuf. Ya abati inni ra'aitu ahada ashara kaukaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidina. To wannan ala sabilit takrimati kenan. Athaniya, ya ce fa'ida ta biyu a gurguje, qala ba'du salihin, wasu daga cikin salihai suka ce sabiqul inayati la yu'athiru fihi huduthul jinayati. Allahu akbar. Duk wanda yake sabiqul inayati, tun daga farko Allah ya riga ya kare ka, ya ce kai nashi ne, to dan kayi laifi, laifin baya tasiri a jikinka. An gane? Annabi Adamu sabiqul inayati ne, tun can shi annabi ne. Abinda Allah ya ce fa azallahu mashaydanu ɗin nan ba zai cire Annabi Adamu daga da'ira annabta ba, shaidan ya samu riba a kansu. An gane? Iyaka ya ce sun sako aljanna yanzu kuma sun koma, ba shi kenan ba, shi kuma shi yayi asara. Saboda mai Annabi Adamu sabiqul inayati ne, tun can Allah ya riga ya kare shi, la yu'assiru fihi huduthul jinaya. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Sai Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama, in akwai laifin da kai a baya an gafarta, wa ma ta'akhkhara, inda akwai wanda zai zo a gaba ma an yafi. An gane? Irin su afallahu anka, ai an ma yafe maka, lima azinta lahu, me yasa aka yi musu izini? An gane? To shine ma'anan sabiqul inayati la yu'athiru fihi hudusul jinayati. Sannan ya ce wala yahutta ar-rutbatil wilayati, laifi baya saukar da wilayan mutum. Zaka iya ganin mutum a ce maka waliyi ne, amma sai ka gan shi kuma ya sha giya, na'am, sai kuma ka ga yayi zina, na'am, kuma yana nan a waliyin nan nasa. An gane? Saboda ba masumi ba ne. Sai sa da waɗannan dolayen su wasu daga cikin izala zaka ga sun sai suna hukunci da zahiri, su ga mutum fitu-fitu su ce yanzu wannan kaza mun wannan kaza shine wannan, duk ba da shi yake auna bayin Allah ba. An gane? Kuma zaka iya samun bayin Allah su yi wani abu na laifi saba Allah, illa iyaka su in sun yi ba su dawwama akan laifin, nan da nan suke yin iqla'i su sauri su tuba. An gane? To shine yake cewa wala yahuttu an rutubatil wilayati, baya saukar yin laifi, baya saukar da wilayan mutum. Yace fa mukhalafatu Adam allati aujabat lahu al-ikhraj min daril karamati, sabawa da ake ganin a zahiri Annabi Adamu yayi wanda ta sa aka fitar da shi daga cikin aljanna, ya ce lam tukhrijhu an hadiratil qudsi, bata fitar da Annabi Adamu daga da'iran tsarkaka ba, tsarkakakke ne shi. Walam taslubhu rutubatal khilafa, sannan kuma bata cire mai rigan khalifanci da Allah ya bashi ba, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Bal ajzala Allahu lahu fil ataya, bal abin ma da shedan yasa yayi sai Allah ya ƙara ninninkawa Annabi Adamu kyauta, ya zama na an bashi an bawa ƴaƴansa. Sun majtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada, sannan Ubangiji ya zaɓe shi, fataba alaihi ya ce laifin na yafi, wahada kuma ya ƙara mai shiriya akan shiryar da yake da ita. Qala sha'iru, mawaki yana cewa wa idal habibu ata bi zambin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'i. In masoyi yayi laifi ɗaya, to kyawawan ayyukansa kuma kawai sai su zo da dubunnan abubuwan da za su cece shi akan laifi ɗayan nan. An gane? To wannan haka yake. Mas'ala ta uku a gurguja daga ƙarshe, hal kana Iblisu minal mala'ika? Shedan yana daga cikin mala'iku, shi ma mala'ika ne? Aljawabu, ga amsa. Yace ikhtalafa al-mufassiruna ala qawlaini, Malaman tafsiri sun yi saɓani akan maganganu guda biyu. Zahaba ba'dhum ila annahu min al mala'ika, wasu daga cikin malamai sun tafi shedan yana daga cikin mala'iku, bi dalilin istisna, saboda dalilin istisna'in nan da Allah ya ce fasajadu, mala'iku suka yi sujada illa iblisa, sai shedan shi ya yin sujada. Ashe kaga yana cikin su kenan. Wa qala akharuna, wasu malamai sai suka ce a'a, al istisna'u munqati'un wa iblisu min al jinn, wannan istisna'in daban ne, Iblis yana cikin aljanu ne ba yana cikin mala'iku ba. Wa ilaihi zahaba al-Hasan al-Basri kenan, al-Imam Hasan al-Basri ra'ayinsa kenan, shedan yana cikin aljanu ne ba yana cikin mala'iku ba. Wa Qatada, da al-Imam Qatada shi ma ya tafi shedan yana cikin mala'iku, yana cikin aljanu ne. Wa ikhtarahu az-Zamakhshari, haka al-Imam az-Zamakhshari cikin tafsirinsa al-Kashshaf shi ma haka ya faɗa. Wa qala Hasan al-Basri, al-Imam Hasan al-Basri ya ce lam yakun iblisu min al-mala'ikati darfata aini, shedan bai taba zamowa daga cikin mala'iku ba ko so ɗaya. Wa nahnu nurajjihu al-qawla ath-thani li adillati al-atiya. Malam al-Aliyu Sabuni ya ce to muna karfafan wannan maganan cewa shedan yana cikin aljanu ne ba yana cikin abin nan ba, ba yana cikin me ake cewa ba, an gane ko, ba yana cikin mala'iku ba. Sai ce dalilin sa na ɗaya, al-mala'ikatu munazzahuna anil masiya, mala'iku ba sa sabo, shi kuma shedan yayi sabo, saboda Allah ya ce la yasuna Allah ma amarahu, ba sa saba wa abin da Allah ya umarce su, wa yaf'aluna ma yumaruna ko, shi kuma wa iblisu qad asa rabbahu, shedan ya saba, kaga bai cikin mala'iku. Na biyu, al mala'ikatu khuliqat minan nuri, su mala'iku daga haske aka halicce su, wa iblisu khuliqa min nari, shi kuma shedan an halicce shi daga wuta ne. Fa tabi'atuha mukhtalifa, zaka ga ɗabi'an wuta da haske daban-daban ne ko, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Abu na uku, al mala'ikatu la zurriyata lahu, mala'iku ba su da zuriya, wa iblisu lahu zurriya, shi kuma shedan yana da zuriya. Wa ya san zuriyan mala'ika Jibrilu? Wa ya san zuriyan mala'ika Azra'ilu? Babu ko. Shi kuma shedan yana da zuriya. Afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni. Rabi'an, na huɗu, annasu sarih alwadi fi suratul Kahfi ala annahu min aljinni, an samu nassi karara a cikin Alqur'ani cewan shedan yana cikin aljanu ne ba yana cikin mala'iku ba. Illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbih, kun ga yana daga cikin aljanu. Sai ya ce wa kafa bihi hujjatan. Abu na biyar wanda shine na ƙarshe, ya ce qaulul Hasanul Basari, faɗin al-Imam Hasanul Basari, wa huwa min kibarut tabi'ina, yana daga cikin manyan tabi'ai. Ma kana iblisu minal mala'ikati darfata ainin, shedan bai taba kasancewa daga cikin mala'iku daidai da sakan ɗaya ba ko daidai da kiftawan ido. Wa hadha huwa sahihu wallahu a'lam. To wannan ita ce fa'idar da al-Imam Aliyu Sabuni ya kawo. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya mana buƙata, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe insha Allah Tabaraka wa ta'ala muna amfani da wannan dama muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya biya wa kowannen mu buƙatunsa na alkhairi. Duk ibadun da aka yi a wannan wata Allah ya karɓa insha Allah. Kuma kasantuwan akwai tahajjudi wanda sallar dare wanda aka wasu ɓangaren nauyinsa yana kanmu insha Allah, wanda kamar namu daga gobe za mu shiga mu je mu fara gwadawa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan dalili ya sa da yiwuwan watakila gobe idan mun yi tafsiri 25 to za mu rufe. To amma kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da tafsirin mu bayan sallah. Dalili shine kafafen da aka bayar ake sa tafsirin mu akwai dama kwana 15 da ba a sa ba lokacin da muka tafi umara. To za mu yi amfani da wannan bayan sallah insha Allah mu cike waɗancan guraben. Bayan kuma mun cike waɗancan guraben kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ma ci gaba da tafsirin Alƙur'ani. To da haka dai muna amfani da wannan dama muna sanarwa gobe insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu rufe, kuma in Allah da abin da yake na godiya da sauran waɗansu bayan Allah wanda yake ya kamata a ce mun yi maganan su yau ba mu yi ba, sai gobe insha Allah duka gobe za a ji jawabin. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, musamman waɗanda suke ba mu gudumawa wajen gina masallaci da muke ta yi. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka musu da alkhairi, da makaranta da ake ta gina Allah ya saka musu da alkhairi, albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Da waɗansu bayin Allah wanda muna ƙara godiya, wasu ɗalibai da suka zo, abin mamaki ɗalibai ne wanda suka taimaki wasu marayu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Da ma waɗansu wanda suka zo daga bayan su, su ma suka taimaki wasu, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya, Allah ya kai mu gobe, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa wanda muke zaune da su a nan da alkhairi, Da waɗanda suke bin mu a social media, Allah ya yafe mana laifuffukan mu, Allah ya biya mana bukatu. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadri wa azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.